Da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Muleka Kudu. Wannan shiri yana tsunduma ne wurin gano tattalin arzikin ƙasa, abin da ya shafa noma, kiwo, kasuwanci, gwari, gwangwan da sauran al'amura da suka shafi al'umma na ƙasa Najeriya gabaki. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga RM Hausa TV Abuja. A yau wannan shiri mun yi tattaki zuwa garin Oyo State, Ibadan, inda muka shiga wannan babban kasuwa na Akinyele, wannan kasuwa mai albarka, a inda muka samu nasarar tattaunawa da shugaban masu ɓangaren sai da kayan miya. Amma masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihinka daga bakinka. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Shu'aibu Abdullahi, wanda aka yi sani Shu'aibu Chairman. Shu'aibu Chairman na ɓangaren masu sai da kaya a nan wurin 'yan rado da tattasai da bawa. To, alhamdulillahi, tun daga lokacin da Allah ya fara kawo ma wannan kasuwar, alhamdulillah, mun samu ci gaba fiye da inda muka fito a Sasa. Wannan kasuwa yadda muke da a Sasa a cukushe, wuri ya tushe muna, ba mu da walwala kamar yadda muke walwala a nan. Hakikanin gaskiya, zuwan mu nan mun yi asara a baya, amma yanzu kuma mun samu walwala, mun samu ci gaba. ₦75,000. Akwai shambo da ake kira, gashi nan muna sai da shi ₦65,000, da yake shi farashin shi ya sauka. Bangaren solo wanda ake tuwa daga Kebbi ake zuwa da shi, a yanzu haka muna sai da shi ₦120,000 a yau, 120,000 muke saidawa. Sabanin a baya muna sai da shi 80,000, muna sai da shi 70,000. Kalubale da sauƙi, muna da saukin ƙalubale a yanzu haka muna da saukin ƙalubale sabanin baya. Kalubalen mu guda ɓangaren akwai matan da suke dan sace-sace ya muna yawa a nan cikin kasuwar. To kuma mun bi hanyoyin mataki saboda muna da leburori wanda ke mun samu namba, yanzu muna sai da uniform. Kowane in za a ɗauka miki kaya, to ki san namba da zai ɗauka miki kaya. Ko da an je ba ga kayan ki ba, to kayan ki ba zai bata ba. Za ki ga mana lambar rigar da ya ɗauka miki kayan. Misali irin wannan, ke ga uniform ɗin nan, yawwa, za mu sai ki zo ki ga mana shi. Muna da form ɗin shi yana ofis ɗina, da hoton shi da guarantor ɗin shi yana wurin. Za mu zai mu nemo shi, in ma ba mu gan shi ba, za mu kira guarantor ɗin shi mu bincike, to nan ba kaza da wanda ka tsaya ma muna neman shi. To abin da muke ciki a yanzu kenan.
Mai girma ciyaman, wani irin gudunmawa kake bawa musamman yara matasa a wannan ɓangare naka?
Alhamdulillah, akwai gudunmawa da muke ba da 100% saboda ni a yanzu haka muna cikin youth, ni ne shugaba na wannan wuri, muna cikin youth na wannan kasuwar, kuma mu ne shugabanni kuma a wancan ɓangaren. Muna tattauna kuma muna jan hankalin matasa, musamman 'yan arewa wanda suke zuwa nema a nan. Muna gaya mu cewa babu abin da ya kai macira illa zaman lafiya, zaman lafiya, zaman lafiya. Abin da ka zo nema ka neme shi, saboda rigingimu suna cewa ai wannan bai da idan wada ya haɗa ka tare tsakaninka da Bahaushe, ce ai wannan Bahaushe ne, ku ci ku ci, ku yi mai kaza, ku yi mai kaza, ba abin da za a yi. To muna jan musu hankali akan irin wannan wurin neman abincin mu ne. Ba za mu so cewa wani tashi hankali sake faruwa abin da ya faru a baya ba. A taƙaice kenan.
Wani ƙoƙari kake yi, mai girma ciyaman, akan dakula mu'amala da miyagun ƙwayoyi, tara gashi na banza, shiga na banza, musamman ga yaranmu matasa?
Gaskiya a wata wannan ɓangaren ma muna ƙoƙari sosai, don akwai wuraren da ake sai da waɗannan ƙwayoyin da wiwi. To hakikanin gaskiya mun kira su, mun zauna da su cewa sai da ƙwayoyin shi yake haifar da fitina da sace-sace, saboda wani zai sha, zai ga wani abu an aje, sai ga ayin ya ɗauka, ba abu ne da ba za a gan shi ba saboda kwakwalwar shi ta gushe. To kuma wannan mun ja hankalin su. Muna da wasu yara a gate, akwai wata rana suka taba dan muna barazana ko ni zo da safe, sai aka ce an kulle kasuwa, ba za a shiga ba. Me dalili? Sai wai sai an ba su haƙƙin su, saboda me? Sun yi shaye-shaye cikin dare, sun hana motoci su shigo. Ina zuwa sai ni ce waya ku zo ne, me yake faruwa? Ku je an jima ku zo ku same ni. To dan dai na yi ƙoƙarin ta kwantar suwa musu hankali, kuma suka zo suka bari aka buɗe kasuwa, aka shiga da kaya.
Yaran yara ne na nan 'yan ƙasa ko yaran mu na arewacin Najeriya?
Sun haɗe da 'yan ƙasa da yaran mu na nan da kuma 'yan cirani ma, har ma da Yarba suke haɗawa, saboda sun zama in ma baka san su ba za ka ci Hausawa ba ne, saboda me?
Yarbanci suke, ba sa ma yi maka Hausa. Hausawa ne amma ba sa Hausa, Yarbanci kawai za su yi maka. Dan ba wai kai da ka san su ba ko muna tare da su, ba za ka gane cewa waɗannan Hausawa ba ne. A taƙaice kenan.
A lokacin damuna, wani irin ƙalubale kuke fuskanta a wannan kasuwa na Akinyele?
Kalubalen da muke fuskanta a lokacin damana nan bai kai irin wannan wurin da muke zuba kaya ba, saboda ba mu da rumfa, ba mu da kuma kiga haka muke sai da kaya nan wurin. Haka muke sa kaya mu, ko da ruwa ya zo ko ana ruwa ne, a haka za mu sa shi a cikin wannan ruwan. Ba mu da wani float ko wani abu da muke ɗora kan kayan, a haka muke aje, kuma a haka kwastomomi suke saya.
Ba wani gudunmawa da gwamnan jihar Oyo take baku?
Bangaren nan dai sai dai alhamdulillah, Allah ya saka ma ciyaman Alhaji Usman Yako, Allah ya saka mai da alheri da 'yan majalisarsa. Ya kashe kuɗi wannan wurin. Ni dai a gani na, in Allah ya so, ban sa da abu na aka a nan wurin ba, saboda an kwaso ground aka zuba a nan wurin, aka ringa zuba ta, aka ringa zuba ta. Da wannan wurin ko aka da aka yi ruwa baki saki tsaya wurin ba, saboda zai kama maka nan. To amma alhamdulillah, yanzu ko da ayin ruwa aka waye, insha Allah zaka zo ka sai ba tare da ka sa rambud ba, da takalman da ka zo da su daga gida zaka shiga sai ka, alhamdulillah.
To, daga ƙarshe, wani fatan alkhairi za ku yi wa al'umman da kuke jagorancin su a matsayin ku na shugabanni, a matsayin ka na ciyama, kuma da al'ummar mu na ƙasa Najeriya gabaki ɗaya, da kuma shugabanninku da suke wannan babban kasuwa na Akinyele, wannan kasuwa taku mai albarka?
To alhamdulillah, gudunmuwa da nake son faɗa da kuma shawarwarin da nake son ba da, Allah ya saka mu shugabanninmu da alheri da malamanmu na addini wanda suke ba mu karatu a wannan kasuwa. Tsakani da Allah sun ba da gudunmuwa 100%. Dan akwai wani ɗan rikicin da ya taso, kisan kowace kasuwa ana samun wani ƙalubale, za a ce wannan ya ja, wannan ya ja, da masu mulki da kuma wanda ake mulka. To a hakikanin ga akwai wata wutar da ta taso, kuma sun taka rawar gani 100%. Sun zo sun zaunar da mu da shugabanninmu gaba ɗaya da mabiyanmu ɗaiɗaikunsu. An zauna, an ka karanta musu, aka ja musu aya, kuma aka yi nasifa, kuma alhamdulillahi an samu gudunmuwa ta wannan ɓangaren. Allah ya saka musu da alheri. Da ɓangaren mu youth, a yanzu ma muna cikin tattaunawa kan wasu tsare-tsare da ake a cikin kasuwan nan. Muna nan muna ƙoƙari ya za a yi kasuwar mu ta zauna lafiya, ya za a yi mu ci gaba. Abin da ya faru a baya, inda muka fito baya, ba ma fatan Allah ya sake maimaita mana shi. Dan abu ne ya faru kaɗan ya yi sanadiyar rasuwar dubban jama'a wanda ke ba a sa adadi ba da dukiyoyi. To shine kowane lokaci muna meeting, kowane lokaci a sati meeting biyu muke yi, kuma na jan hankulan jama'a da ya za ya zauna lafiya, ya za ya kaso mu ta zauna lafiya, ya za yi mu ci gaba. Sannan waɗanda suke zuwa kullun safiya muna samun baki a nan wurin. Wani zai zo yanzu ba wuce minti 30 ba da wani ya zo nan, shi ya zo ga arewa yana son yi aiki. To idan za ka zo nan, dole sai mun san waye, wa ka sani a nan, sannan me ka zo yi, wa ka sani a gida, wani gari kake, wani anguwa kake. To idan kana da wani anan, sai ka kira mana shi, ya san ka ko bai san. In bai san ka ba, ka yi haƙuri, sai ka nemo na wani wanda ka sani nan. Akwai rashin lafiya, akwai wani abu, akwai mutuwa. To idan rashin lafiya zo ko mutuwa ta zo, in baka da kowa za yi da gawarka? Allah ya kiyaye, ba ma fata haka. Yasa muke jan kunnen matasa, dan Allah da Nabi, wanda zai zo daga gida ya dinga riko wani kati shaida in baka da waya. Dan haka suke zuwa wani bakatatan, sai dai ga mutum ba waya, ba kati ko nan ba dan uwa. A rikon an zo nan kuma a san inda za a sauka, a san wurin waye za a sauka. Da haka mu ne ma yan uwa fatan alheri. Ubangiji Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, a zo da zaunar da jihar mu lafiya. Da ku da kuka zo wannan wurin, Allah ya saka muku da alheri. Allah ya ba ku ƙwarin gwiwa na aikata aikin alheri da kuke yi a gaba. Da fatan Allah ya kai ku gida lafiya, Allah ya mai da ku inda kuka fito lafiya.
Masu kallo da sauraro, kun je yadda firanmu ta kasance da shugaban masu hada-hadan kayan miya, abin da ya shafa tattasai ne, tarugu dai da sauransu, a wannan babban kasuwa na Akinyele a garin Ibadan, Oyo State. Ranka daɗe, mun gode, a tashi lafiya.